Bismillahirrahmanirrahim. Sirrin ɗaukaka. Babi na 19. Alhamdulillah, Allah kai mai kuɓutarwa ne, ya Arrahimi, ya Maliku, ya Quddus, ya Hayyu, ya Qayyum. Kamar yadda ka kuɓutar da ni, Allah ka kuɓutar da abin da nake ɗauke da shi. Ka sauƙaƙa min al'amurana, Ubangiji ka ƙara min haƙuri, juriya da dangana. Wani irin tausayinta ne ke sake samun matsuguni cikin zuciyar Nafisa. Amin, Nafisa ta ce, sannan ta riƙe ta hankali take tafiya har suka shiga bayin. Wanka da wanke baki ta yi, sannan ta ɗauro alwala. A zaune ta ringa jero sallolin da ke kanta, tana yi tana hutawa. Bai zo ba har ta cika kwana 10. Nafisa ta biya komai, ta kula da lafiyarta sosai. Ba ta da abin da za ta biya matar domin ta so ta tamkar ɗiyar cikinta, haka ta ɗauke ta. Bata riƙe ta kishiya ba. Ranar ta cika kwana 12 suka dawo gida. Jumana ce ta gyara mata sashinta. Haka ta ci gaba da miƙa al'amuranta ga Allah. Ba ta wasa da sallah, sadaka da taimakon gajiyayyu. Har ta shafe wata 3 gidan bai leƙo inda take ba. Abin na damunta, amma ta bar wa ranta, ta mayar da komai ba komai ba. Tana masa girki kuma yana ci, ganinsa ne dai ba ta yi. Sai da cikinta ya shiga wata 7, rannan da dare ina zaune saman kujera, domin cikin kwanakin nan ina fama da yawan faɗuwan gaba da ciwon kai gefe ɗaya da ya sarƙe ni. Hannuna riƙe da Hisnul Muslim ina duba addu'o'i. Kamar wani munafiki haka ya shigo, kallon tsaf na masa, duk ya susuce, hasken ma ya dushe. Ɗauke kanta ta yi daga kallonsa, bai lura da cikin jikin ba da ya fara turowa. Ya zauna kusa da ita tare da ɗaura kanshi saman kafaɗarta. Yallaɓai, sai yau aka sako min kai kenan, ta faɗa tana shafa kanshi da ya tara gashi, duk da shi ba ma abocin tarawa ba ne. Mamaki ne ya kama ta sosai. Ɗagowa yayi cikin sanyin murya ya ce, "Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Ni me ka min kake bani haƙuri?" Ta faɗa tana sakin murmushi tare da jan karan hancinsa. Wani irin sanyi jikinsa ya yi. Allah ne ya bashi Jidda a matsayin mata, irin ta ne matan da ake musu laƙabi da Mar'atus Saliha. Yana kallon ta ɗauko abin da yake aske gashi, ta juya tare da ajiye kujerar tsugunno. Zama ta yi ta aske mishi tas tare da gyara mishi fuska. Kallon sa yayi a madubi tare da kallon ta kamar yayi kuka, haka yake ji. Kwanciyanta yayi yawa. Kawaicinta yayi yawa. Komawa kujera ta yi ta zauna tana sauke numfashi tare da riƙe bayanta domin ya riƙe. Biyo ta yi tare da zame himar ɗin da tun ɗazun take sanye da shi. Mutuwar zaune yayi lokacin da idanuwansa ya sauka bisa cikinta. Hasbunallahu, yanzu kina da ciki shine ko ki sanar mun Hauwa? Murmushi ta sakar masa, tunda idanuwanka sun gane maka ai shi kenan. Cikin wani irin jin daɗi ya ɗaura hannun shi saman cikinta yana shafawa. Ubangiji ya raba lafiya. Allah ya sa ki haifa min ƴan biyu kamar yadda Halima ta haifa. Shekara 1 kenan da haihuwar Halimatu. Ta haifi Alik da Alin. Murmushi ta yi sannan ta kwanta cikin kujera. Ɗago ta yayi, a'a taso, yunwa nake ji wallahi. Da ƙyar ta miƙe tana riƙe baya. A haka cikin daren ta ɗaura girki, bata fito ba sai da ta kammala. Sannan ta haɗa mishi saman tire. A hankali take takowa har ta shigo ɗakin. A saman dadduman kafet ta ajiye mishi. Saukowa yayi tare da zama. Zuba mishi tayi za ta miƙe ya ce, zauna mu ci. Kawar da kanta tayi domin ba ta buƙatar kallon shi. Bata ce mishi komai ba, ta miƙe ta nufi banɗaki. Wanka tayi da ruwan sanyi tana zuba jikinta tana sauke numfashi domin zafi take ji sosai. Tana fitowa ta kunna fankan da ke fuskantar gadonta. Ƙure gudun shi tayi sosai, ɗaure da zani ta kwanta tana jin yadda cikinta ke juyawa. Yana kammalawa ya kwashe kayan, hayewa ya gadon yayi. Har ga Allah bata so ya taɓa jikinta. Daurewa kawai tayi har ta nutse da gajiyar da take fama da shi. Riƙe shi tayi sosai. Wai wai Allah bayana. A hankali yake bi da ita. Ban ji yadda nake so ki yi wani abu mana. Wallahi ƙyam kike babu ruwa a jikinki. Lumshe ido tayi, hawaye na saukan mata. Har yanzu yana jikinta amma magana yake faɗa mata. Tana jin shi. Ya gama faɗan shi. Baki da daɗi wallahi. Ni fa na gaji, ba zan iya wannan rayuwar ba. Ki binciki jikinki. Sauka yayi a jikinta tare da murginawa gefe. Kukan zuci take. Ita lokacin da yake da lalurarsa bata taɓa faɗa mishi wani magana ba. Sai ma damuwa da ta ɗaura wa ranta. Ɗan adam kenan mai wuyar sha'ani. Tana ta ƙoƙarin miƙewa domin ta je ta tsarkake jikinta. Ta kasa.
Bata iya kwanciya da najasa. Taimaka min na miƙe, bayana ya riƙe. Tsaki ya ja tare da juyawa. Yana gyara kwanciyar shi. Magana nake maka yallaɓai. Dalla malama ki ƙyale ni haba, ni na gaji. Allah na gode maka. Ubangiji ka ƙara min haƙuri da juriya, ta faɗa haka tare da cire zanin jikinta. A hankali take wanka tana kuka ƙasa-ƙasa. Fitowa ta yi ta same shi har yayi bacci. Sallaya ta shimfiɗa ta hau nafilfilu. Ranar ko barci ba ta yi ba. Kwana saman sallaya ta yi a lokacin da ake barci, ita kuma tana kai ma Allah kukanta. 5 da mintuna 10 ya farka tare da barin ɗakin. Tana idar da sallah ta gyara ɗakin. Kicin ta shiga ta fara haɗa mishi abin kari. Tana kammala komai ta wanke kwanukan da ya ci abinci jiya da wanda ta ɓata. Gyara gurin ta yi sannan ta jera mishi abinci a falonta. Wanka ta shiga. Tana fitowa ta fara jin hayaniyar Fure da Zaina a falonta. Wurin da rabon da ta ga ɗayansu tun lokacin da abin nan ya faru. A gurguje ta shirya tare da saka himar ta fito. Ta same su kan abincin da ta dafa mishi sun yi kaca-kaca da falon. Wani irin dogon tsaki ta ja a zuciya ta yi gurin. Allah ya gani tana haƙuri da su. Halinsu ya ishe ta. In ma mijina girki ku zo cikin falo na ku cinye sannan ku ɓata min gurin. Ban san damuwa fa, me yasa ku kullum in ba ku tada husuma ba ba kwa jin daɗi? Haba, wani irin iblisai ne ku? Fure ce ta miƙe tare da shaƙe ta da himar ɗin. Don ubanki waye Iblis? Shegiya, ke kika sai abincin? Ture ta Jidda tayi tana haki, ranta a ɓace ta ce, ba dai ubana ba wallahi. Fincike himar ɗin jikinta Fure ta yi tare da wurgi da shi. Au ni kike zagi? Ai ko zaki ci kan uwarki yau. Dama ban taɓa shiga jikinki ba. A razana Zainab ta miƙe ganin cikin jikin Jidda ya girma. Na shiga uku. Ni abu ke don ubanki daman cikin nan bai fita ba. Durin uwa. Ai ko ki haifa in gani. Tana faɗin haka ta kai ma cikin duka. Lilis suka mata, Fure na dukanta. Zainab na kai ma cikinta. Tun tana iya kare kanta har ta kasa ta galabaita. Ga jini da ya tsinke mata. Ganin hakan yasa suka fita da gudu. Karo suka ci da shi baya yana kallon yadda suka fito a hargitse. Da sauri kowacce ta yi ɗakin ta. Yana shigowa ya ce, inna lillahi, me ya haɗa ku suka yi miki haka? Wai ba na ce ki daina shiga sha'aninsu ba ne? Allah ya sa ni dai kar su taɓa lafiyan abin da ke cikinki. Cije baki ta yi tana kuka. Abin da zai ce mata kenan, wato ita ce ma ta jawo su ma. Yana ƙoƙarin taɓa ta sai ga Nafisa ta shigo da gudu domin karaman 'yar Zainab Sajida akan idonta aka yi komai, shi yasa ta je ta sanar mata. Kai, kar ka yadda ka taɓa ta, azzalumi. Solobiyo, kana cikin gida kana ji, amma da ke kana tsoron Zina ka kasa komai. Kalli yadda take fitar da jini. Allah yana nan Mu'azzam. Allah baya barci. Durƙusawa ta yi ta kama hannun Jidda. Jumana ta ƙwala mata kira, da sauri ta zo ta kama ta suka fita. Bin su yayi da motar shi. Tsaban ta galabaita ko idonta ba ta iya buɗewa. Ɗakin taimakon gaggawa aka yi da ita. Kasa komai Nafisa ta yi domin ta tsorata da lamarin sosai. Likitoci ne suka fara rufa a kanta. Fitowa ta yi tare da zama a kujerar reception ɗin. Tafukan hannayen da ta sa a fuskanta tana kuka. Yana tsaye yana kallon ta, hankalin shi a tashe. Wayar da ta ɗauka tare da kiran iyanmu ta sanar mata. Kasa kiran Ummi ta yi sai sako da ta tura mata ta Gmail ɗinta. Halimatu ta kira ta sanar mata. Kashe wayar ta yi tana zaune. Ɗaya daga cikin likitocin ya fito. Miƙewa ta yi cikin rawan murya ta ce, Dr. Aliyu, lafiya, ya kake? Dr. Aliyu ya ce, kai Dr. Nafisa, gaskiya ana zalunci. Yanzu su waye suka daki cikin taka? Nafisa ta ce, sanin wannan lamarin sai Allah, ni dai ya lafiyarta da na cikin? Dr. Aliyu ya ce za a mata CS domin alamu sun nuna tun jiya take naƙuda. Tafiya yayi da sauri ya ɗibi kayan aiki. Suna tsaye gurin aka fito da ita tare da nufar wani ɗaki. Kimanin awa 1.5 wata nas ta zo ta kira ta. Tana shiga ɗakin ta ta same ta kwance kaman gawa. Kafin ta yi magana wayar ta yayi ƙara. Kuna wani asibiti? Cewar Ummi da isowarta kenan daga Kaduna. Nafisa ta ce, muna asibiti na, har kun ƙaraso kenan. Kashe wayar Ummi ta yi sannan ta faɗa iyanmu wadda kusan lokaci ɗaya suka iso. Barka da arziki. An samu maza biyu, mace ɗaya, sai dai biyu ba lafiya. Macen ta samu karaya sosai a jikinta. Namijin dai hannunsa ɗaya ne ya karye. Sai na ukun, sabida mace ce farko, ga yaran can. Ya nuna mata inda aka sanya su a kwalba. Kallon gurin ta yi ta gansu ƙananu. Jidda ta kalla tare da kallon shi.
Tana jiran ƙarin bayani. Kwankwasanta ya goce, dole in ɗinkin ya warke za a kifa ta a mata aiki. Fita ta yi a ɗakin. Sai da ta kwashe sati 3 a kwance kafin ta farka da dare. Sai dai ba ta iya komai, tana kwance Ummi na gurinta da iyanmu, ga Nafisa ma da ke tsaye kanta. Sai washe gari ta gan shi da sassafe ya shigo, ko kallon inda yake bata yi ba. Sannan Allah ya ƙara lafiya. Sanin Ummi da mahaifiyar shi na gurin ne ya sa ta amsa, domin ba ta so su fahimci halin da take ciki da shi. Bata samu ganin yaran ba domin suna kwalba, dole sai sun cika adadin kwanakin. Alhamdulillah, bayan kwana 10 aka ɗaura ta kan magani, komai na tafiya daidai da taimakon Allah da na Nafisa. Sai Ummi, domin iyanmu ta koma sai an kwana 2 za ta dawo. A hankali lafiya yake samuwa har ta fara miƙewa, sai dai ba ta miƙewa duka. Zuwa lokacin an ciro mata yaran, wadda tana ganin su Allah ya ɗora mata masifar ƙaunarsu. Ta yi kuka sosai ganin yadda sauran suke ba lafiya. Macen ta ci suna Sana, mazan kuma Akif da Aki. Bayan kwana 5 macen da suka koma, bayan kwana 5 macen da Aki suka koma, ranan kamar za ta mutu don kuka, domin yaran sun ƙi kama mama. Sai da aka ƙara mata ruwa domin zazzaɓi ya rufe ta. Ummi ke rarrashinta da nasihohi, tana samun ƙarfin jiki. Suka dawo gida. Zainab da Fure ba wadda ya leƙo ta. Maƙota na shigowa suna mata barka. Zainab baƙin ciki kamar ta mutu, ganin Jidda na raye har da ɗa. Lallai da sauran aiki a gabanta. Ummi ce ke lura da tafiyarta da na Akif. Ummi ce ke lura da lafiyarta da na Akif, duk da ba wankan jego take ba, amma tana amfani da ruwan zafi sosai. Tsakaninta da Arab sai dai kallo, domin ko zai shekara mata magana ba ta kallon shi, sai dai in Ummi na gurin ne take sakewa su yi magana, in kuma ba ta nan sai dai ya ɗauki ɗan shi, in ya gama kallon shi ya tashi ya tafi. Ta samu arziki sosai a haihuwar, domin ko ta ina samu take. Customers ɗinta sun mata alheri da maƙota, shi ma ya yi rawan gani. Sai dai ta samu wata 5 Ummi ta koma bayan ta mata nasihohi sosai, domin ta fahimci yadda suke zaune ba mai shiga harkan wani. A hankali take renon yaronta tare da bashi kulawan da ya dace. Shekaran shi 1 ya bar nono ba tare da ta yaye shi ba. Ba ta fita tun da ta dawo. A hankali take fuskantar yadda matan uban shi suka tsane shi, shi yasa ba ta barin shi ya fita. Sajida na shigo mata jefi-jefi domin sai ta faki idon uwarta take zuwa. Ranar da ya cika shekara 2 da wata 3, ina kicin ina girki na fara jin kukan shi, domin na bar shi kwance yana barci ɗakina. Na shigo na ga baya nan, da sauri na fita ina kiran sunan shi. Akif, Akif, dakata na yi ganin Zina da bulala. Yaron na ganin uwarshi da sauri ya zo yana maƙalewa bayanta. Yanzu me wannan yaron ya miki da zaki mishi wannan dukan? Ta faɗa hawaye na zubo mata ganin irin dukan da ta mishi. Sai ajiyan zuciya yake saki. Zainab ta yi ajiyan zuciya. Zainab ta ce ba duka ba, wata rana sai na kashe shi. Tana faɗin haka ta bar gurin, jikinta na rawa. Na ɗauke shi ina kuka na yi ɗakina da shi. Wayata na ɗauka tare da kiran abban shi, ba ɓata lokaci ya zo. Ya same ta zaune ta tasa yaro gaba tana kuka. Zama yayi tare da cewa me ya faru? Tura mishi yaron na yi. Tsakani da Allah na gaji. Yanzu wannan ƙaramin yaron ya cancanci haka? Me na tsare wa Zaina? Me yasa ta tsane ni haka? Tana kuka tana faɗa mishi yadda Zaina ta zane mata yaro. Gashi har yanzu ya ƙi daina kuka. Ɗaukar shi ya kai shi ɗakin Nafisa, tana wanka ya zauna jiranta. Ƙaurin girki ya sa ni miƙewa da sauri domin na ma manta da ina girki. Saukewa na yi na kashe gas ɗin, sannan na biyo shi ɗakin. Na same su tana duba shi, magani ta rubuta mishi. Ki riƙa lura da lafiyan ɗanki. Gyaɗa mata kai na yi, sannan na ɗauke shi na fita.